من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 2 da watan Sha'ban, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 12 da watan 2 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, wanda suka fi sani da Aljawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin na Al-Furqan yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau da yardar Allah za mu tashi darasi na 42 a jerin darussan mako da muke gabatarwa. Muna fata wa Allah subhanahu wataala da ya dacar da mu, ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna cikin bayani da mala yake ta karantar da mu a asar na saban Allah subhanahu wataala, da kuma irin abun da yake samun an ɗaya annabi Adam akan abun da suke aiwatarwa na kurakure da zinubai, wanda a satin da ya gabata mun karanta mafadar malam da yake cewa wa zakara ibn abi dunya wa zakara ibn abi dunya an al-Fudail bin Iyad. Ibn Abi Dunya ya hakaito a cikin littafin sa Al-Uqubat daga Al-Fudail dan Iyad, ɗaya daga cikin malamai magabata zahidi ko, qala ta auha Allahu ila ba'd al-anbiya'i, Allah yayi wahayi zuwa ga wasu wani daga cikin annabawa, Allah ya ce da shi idza asani man ya'rifuni sallattu alaihi man la ya'rifuni. A lokacin da wanda ya sanni ya saba min, Allah ya ce ni kuma sai na dora masa, na jagorantar akan sa wanda bai sanni ba. Idan wanda suka san Allah subhanahu wataala suna saban Allah subhanahu wataala, to ba shakka sai Allah subhanahu wataala da ya dora musu wanda bai san Allah ba, balantana ya tausaya musu. Shi yasa ya tabbata a cikin addu'o'i da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah kaka dora muna wanda baya jin tsoronka daga cikin balantana ya ji tausayin mu. Ina fatar mu fahimta. Kada Allah ya jarrabe mu da shugaban da baya jin tsoron Allah. To ya aka ce kun mutum baya jin tsoron Allah, ba yadda za a yi tausayawa bayan Allah subhanahu wataala. To za mu tashi malace wa zakara aida ibn abi dunya ya ambato har yau min hadis Ibn Umar yarfa'u, daga hadisin Abdullahi dan Umar yana danganta maganar daga zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce yarfa'u, yana rafa'a maganar zuwa ga ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa, la taqumu as-sa'atu, ba za a yi tashin alkiyama ba, Hatta yab'ath Allahu umara'a kadhaba, har sai Allah ya sanya jagorori maƙaryata sun jagoranci al'umma. Ba za a tashi alkiyama ba inji ma'aikin Allah face sai jagorori maƙaryata sun jagoranci al'umma. Shugaba ne da aka shugabantar a ƙaramar hukuma, a ma'aikata, a sama duke gaba ɗai, sai a wayi gari wai ga shugaba wanda yake jagorancin ƙasa ɗaya yana wa ƴan ƙasan ƙarya, ya ce za mu yi, za mu yi, kuma ya tabbatar wallahi ba za su yi ba, ya tabbatar ba za su yi ba. Wa wuzara fajara, da kuma ministrori fajirai. Idan aka ce wuzara jam'u wazir, wazir kuma shine duk wanda zai zamanto na hannun dama na shugaban kasa. Wannan shugaban kasa zai dora sa ya dinga kula da wani ɓangare wanda ake kira yanzu minister a wannan lokacin ko, to da kuma ministrori fajirai da za su zo su zauna a tamitin ba a sallah, ƴan mata na rawa suna watsa kuɗi, suna tabi, suna dariya. Ai wannan duka tana cikin fajirci ko? Masha Allah. Wa a'wanan khawana, da kuma mataimaka mayaudara wanda za su kama musu ayi aikin, kuma sai kaga an yiske an dora mutum a wani wuri kawai sai ya yaudara, yayi babakere da handimation da kuɗin al'umma ya canye. Mutum ne za a dora shi a bashi amanar ɗiyar mutane ya karantar da ita kuma mata ciki. Kaga wannan an samu cin amana, bakin ƙarshen cin amana kenan. A aminta da kai, a baka a jagorancin wani abu kuma kai kha'inci a ciki. Wa urafa zalama, da kuma masana azzalimai. Gashi an san abu amma kuma suke zalunci, ko a cikin addini ko kuma a gwamnati, daga bari ana samu ko sai da mutafatan Allah ya kare mana mutuncin mu da imanin mu. Wa qurra'a fasaqa, da kuma makaranta fasikai. Gaske mutun ya kai makaranci, ya kai qari'i, ana ci da shi, amma kuma duk wani dangin fasikanci yana aiwatarwa. Shan taba ba ta gagararsa, har ma daga ciki zaka tarwai malami kaga sai yana shan sigari, ko ga sai yana shan irin wannan tabar, bakar taba. San sami ai tana ƙara fikira, inji ubawa. Allah shi rufa mana asiri. Qurra'a fasaqa, kaga dalibin ilimi ya kai dalibin ilimi, ya kai dalibin ilimi makaranci, amma kuma ko ka tarar da shi ya bata awa uku yana kallon India, kuma tana birgasa. Ba far accident de travail ba, tana birgasa. Duk wannan nau'i na ko ka gansa da M Sharif a ekutar kawai, inda za a zauna cikin kuto za a sa Qur'ani kowa na ji, amma yana sa Bluetooth a kunne kuma waƙa yake saurari. Ana samu ko ba samu? Eh, Allah ya roha mana asiri. Simahum simar ruhban, kana ganin su kaga masu jin tsoron Allah, shine simahum simar ruhban, kana ganin su kaga bayin Allah nagartattu. Wa qulubuhum antanu min aljifi, sai dai zukatan su kuma saboda lalacewa sun jifi ne ya unci fatan da sa aljif sai zamanto jami'i kenan na jifa. Qulubuhum antanu min aljifi, zukatansu sun fi maskaiwari, zukatansu sun fi maskai. Kasan idan abu ya mutu aka yar yana kumbura ya tawari ko, to zuciyar ta irin wayannan mutanen tafi gwara warin maske da wannan zuciyar. Amma fa a fili ka gansu siffa simahum simar ruhban, kala kidin su kana cewa wannan ai dangi ne na ɗaya daga cikin annabawan Allah. Haka ne, kana fasa kuɗi a jiya kuma an kare da kai. Allah ya rufa mana asiri. Ahwa'uhum mukhtalifa, soyayyen rayuwarsu daban-daban, kowa da irin abin da yake so na son zuciya. Wani shi kaza yake so, wani harkar mata, wani harkar kuɗi, wani harkar cin hanci da rashawa, wani kowa da irin tasa musibar. Fayutihu Allahu Lahum fitnatan ghabara muzlima, sai Allah ya koro musu wata fitina mai gamewa wata ke mai tsananin duk, sai Allah ya jarrabi wannan al'umma. Idan aka samu haka a doran ƙasa, to sai Allah ya koro musu wata fitina da take hadewa kuma da take muslima mai duhu, wanda ba ta barin kowa. Faitahawakuna fiha, sai su tsumbula cikin wannan fitinar. Yanzu daga cikin fitinar da Allah ya jarrabi wannan al'ummar kuma malam, akwai jini ba fitina ta yanar gizo, musamman harkar TikTok. Wani fa da yake shiga ba dan ya kalle malamai ba ne yake shiga, ko dan ya yada da'awa, iya abin da yake kalla daban. Wata da take amfani da wannan, kai kuna da labarin yanzu akwai yaran da idan shawa tana da shawa, wallahi kawai TikTok za ta shiga. Irin ababe na fasikanci tana gani kawai buƙatar ta biya. Wannan ba fitina bace? Yanzu malaman aka bari a baya wajen TikTok, hatta kai yanzu akwai malaman da ana kiransu malaman TikTok. Amma shi ba zai wa'azi ba a masallaci. Yanzu da Allah akwai inda kamata a karantar da mutane kamar masallaci? Eh, a ina manzon Allah ya karantar? A masallaci. Amma shi wa'azi ne kawai a TikTok ne. Kuma zaka ji kalimatu ke irin na TikTok ne zai a dinga amfani da su. Ai sai malami yana isti'malin kalamai na batsa a matsayinsa na malami mai kuma da sunan malinta, ba da sunan dan iska ba fa. Wannan kuskure ne. Kadibi dukkanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke bayani akan abin shafi irin misalin jima'i, to za ga manzo Allah bai cika fitowa bai da su karara, kinaya ake kawa. Annabi yana kawo kinayar abun ne. Ina fatar mun fahimta. Yanzu misalin a Umdatul Ahkam sati da makaranta hadisi dake nuna cewa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo hajjatul, ya zo umara, zai koma baya an ida, sai ke cewa sai ya nemi irin abun da duk mutun yake nema da iyalinsa. Amma yake magana nan jima'i, amma ba fitar da shi ba kiri da kiri, saboda addinin musulunci addini ne kan da mutane kunya. Yawan irin wa'annan kalmai ba da malami ba da kowa ma daga cikin abin da ke rage maka mutunci a idanun mutane. Shi yasa wasu malamai suna ganin akwai wa'azin da matashi bai kamata yayi ba. Akwai kalmatukin da kai matashi bai kamata kai amfani da su ba. Lokacin da kai amfani da su, wanda suke sauran ka in ba su fahimci abu suna ganin kamar birgewa ne, amma duk mutum mai tunani da hankali ya san cewa kwaba kake yi. Ko kun fahimta? Allah ya dacar da mu. Sai yake cewa ahwa'uhum mukhtalifa fayutihu Allahu lahum fitnatan ghabara'a mudlima fatahawakuna fiha, sai su fantama cikin wannan fitimar. Yace wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake a hannunsa, la yunqadanna al-islamu urwatan urwa, wallahi za a dinga walwale musulunci kulli bayan kulli. Mutane za su dinga walwale musuluncin su kulli bayan kulli. Kasan akwai nawaqidul islam ko, wanda nan kusa Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala ya rubuta littafi akai ababe guda 10 masu fitar da mutum daga cikin musulunci. Zaka tar mutane mutum zai yi abin da yake naqida ce lil islam, amma la ya'tabiruhu shay'an. Misali, yana cikin nawaqidul islam adamu takfirul kafara, rishin kafirtar da wanda yake kafiri, shi ma kafirci ne. Rishin kafirtar da wanda yake kafiri kafirci ne. Ko kun baita? Mutun ne kafiri, yanzu misali sai mutun ya ce shi kawai ba zai sallah ba, sai a ce dalili, sai ce ana la ara wujubiha, ni ba na ganin dole cewa sallah sai kai. Musulmi ne ko kafiri? Eh, yana jayayya shi bai raba da sallar. Musulmi ne ko kafiri? Kafiri. To sai a samu wanda zai daure masa gini ce a'a, yo ai ra'ayinsa ne yana gani tunda fa inda sace. To wannan abin shi ma kafirci ne. Shi kansa wannan abun kafirci ne. Na daga cikin nawaqidul islam muwalatul kuffar, Wa muhabbatuhum, cuɗanya nuna ƙauna da soyayya wa kafirai akan musulmai da ma ba su gudunmuwa wajen aroshe musulunci, wannan kafirci ne. Kaji kana son mutum kafiri, Allah fa cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Inda mutum da imani ko a zuciyarsa, ba radda za a waye gari ya jira son kafiri a zuciyarsa. Allah rufa muna asiri. Sai ce to la yunqadanna al-islamu urwatan urwa, za a dinga walwala musulunci kulli bayan kulli, hatta la yuqalu Allah Allah, har a waye gari a doran ƙasa babu mai cewa Allah Allah, ba mai kiran sunan Allah. Za a zo lokacin da ƙasar nan ba wanda zai kira sunan Allah akai. Kada Allah ya nuna mana wannan lokacin. Yace la ta'murunna bil ma'ruf, ko ku yi umarni da aikin ƙwarai, wala tanhauna 'anil munkar, kuma ku yi hani akan mummuna, aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shirarakum, ko kuma Allah ya dora muku mutanen banza daga cikin ku. Ko ku zamanto masu umarni da aikin ƙwarai, duk inda ka gana wani abu na aikin ƙwarai kai umarni akai. Kaga misali, alas yanzu fa aikin umarni da aikin ƙwarai ya takaita a cikin al'umma. Ala sabil misali na daga cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, idan ya zo zaman tafiyan ƙarshe at-tawarruk manzon Allah yake yi. Haka ne hadisin yana Muwadda, hadisin yana ya zo a cikin Bukhari, Muslim ya kasa. Annabin Allah zaman ƙarshe a sallah yana at-tawarruk, yana zama a tawarruk shi da mutun ya zauna a mazaunarsa ta dama, ta hagu afwan, sai ya kafa kafa, ya sanya jiro kafarsa ta hagun, sai ya kafa kafar dama. Haka annabin Allah yake yi. Mun karanta a sifatu salat ko? To sai ka galiban masallaci da mu ba a yi, kuma sai ka tar ba a mutane wa'azi akai, hatta irin wannan gyara sahu ba a yi da sallah ga mutane ana tashi ana to jama'a minti 5 dan Allah akwai hadisi da zan karanta, ba a yi, ba a umurni da ake. Mu yanzu in ka je masallaci an tashi an ce assalamu alaikum dan bara ne. Haka ana tashi masallaci dan bara ne, ko ana neman taimako a masallaci, amma a wa mutane nasiha ba an bari. Ba sa saurarwa an yi ne a gwada ko a zo fada fada, ya kamata ma a fara tai fada fada. Yau ku yi program, za mu shiga unguwa kaza, za mu je fada kaza, ku kai musu takarda cewa za ku zo, kuma ku biya da kayan shahi, duk ba laifi. In ma suna shan shisha ku saya musu, aje ku zo ku musu wa'azi, ku nuna musu muhimmancin rayuwa, muhimmancin addinin Allah da zuwa karatu, a je hankalin su sannu sannu. Kana ganin yau in aka yi wannan satin, wani wata aka zo aka sake, da ikon Allah wata mai zawa sai ka tarar ɗaya daga cikin su aje makaranta, wallahi an ci nasara. Amma sai kuna ganin kawai muna ganin ai mutanen banza ne, tunda suna kaza suna kaza, ba ai musu nasiha. A zo a zauna cikin su ai musu nasiha. Na sha ba da misalin akwai wani malami daga cikin malamai da'awa, shi abin da yake in zai je masallacin da yake daga inda gidansa zuwa masallaci akwai nisa, a kafa yake tahiya. A saman hanyar sai in zai tafi akwai ta fara ta ɗan daba ta mashaya, ba abin da ake sai sha. In ya biyo sai ya tsaya ya musu sallama, assalamu alaikum, haka yake yi. Inda aka amsa inda ba amsa ba. In ya dawo wani lokaci da abin da wani abu cikin sai ya ɗauka ya ba su, sai ya ce wannan to a dora shayi. Har ta kai inda an fara jin kunyan malam, in ya biyo ana sa a ci ta kuma ga ustazu nan, ga ustazu nan. Sai ya samu dan dama lokaci in ya biyo kuma sai ya dan zauna na musu nasiha, har ya ja su a jiki. Kan ajima gaba ɗaya malam duk dabar ta wace ta kuma makaranta. A nan wurin aka asasa makaranta da masallaci, kuma aka samu malamai masu karantarwa a cikin su. Da ya ce ɗan daba ne mashaya ne ya kale su, zata abin zai yi. To wannan usulubin ya kamata mu ma mu samu matasa, to sai mu dinga dan fidda lokaci irin fadodi a dinga dan ke ziyara, to sai a dinga nuna musu kamar ita gaba dai akai su kiyama, akai mutane ka san wani lokaci akai mutane kiyama kuma a nuna musu aljanna, akai mutum a sa su cikin aljanna. Duk abin da kake nema ka bari ka shiga aljanna, linkin ba linkin Allah zai baka. To ina tabbata muku in muka bi irin wannan strategy ko za a ci nasara da dama daga cikin ƴan uwa matasa su dawo makaranta, a nan ma za a dinga yin karatu. To yanzu kowanne muna dibin mi zai samu a ciki. Kowa ya dibin mi dala nawa zai samu. To ana mutum guda ya fahimci addini ta dalilin ka yafi Allah ya baka garge na jajayen raƙumma.
Wannan na faɗa ne wala Allah ko mu yi ba, akwai masu yi cikin ku, Allah ya taimaka. Yace la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhauna 'anil munkar, tanhauna 'anil munkar, ko kuma ku yi hani akan mummuna, aw la yusallitanna Allahu 'alaykum shirarakum, ko kuma Allah ya dora muku ashararu mutanen banza daga cikin ku, fayasumunakum su'al azabi, sai su dinga dandana muku mummunar azaba, a jibga muku kashi, a sa muku takis, a ƙara duwan a hanya, kuma baka da incin zaka yi magana akan wannan. Ba azaba bace wallahi. In mutum mai kana bincikar shari'a zaka fahimci darussa da dama. Kai kasan nan ka dibe yanzu daga kwanni tawatawa duwan nawa ke da kai get duwan nawa ke da kai na duwan daga kwanni tawatawa get nawa ke da kai na duwan, Allah kalli guda uku manya manya ko huɗu ne ma na in babanta ba, tsakanin huɗu ko uku, kuma duk inda ka zo sai an caje ka. Wannan ba azaba bace? Sannan kuma babu in aka amshe maka kayan, babu inda zaka je ka kai ƙara. Eh, ba inda zaka je ka kai ƙara. Kaga wannan duk yana cikin la yasumannakum su al'azab, sai Allah ya ce muku azaba. To kuma amma masu hankali ke gano cewa wannan musiba ce, sai a ƙara maka takis, a ƙara fatanta, a ƙara kaza, a ƙara kaza, a ƙara kaza, kuma ba abin da aka yi muku. Summa yaɗu khiyarukum fala yustajabu lakum, sai kuma a samu mutane daga cikin ku zababbi, mutanen kirki, aramomi da malami ta addu'a suna zubda hawaye, kuma Allah bai karɓa, saboda an daina umarni da aikin ƙwarai, an daina hani akan mummunan aiki. Sai yake cewa la ta'murunna bil ma'rufi, ko dai ku yi umarni da aikin ƙwarai, wala tanhawunna 'anil munkar, ko kuma ku yi hani akan mummuna, aw la yab'athanna Allahu 'alaykum man la yarhamu saghirakum, ko Allah ya aiko muku wanda ba zai tausaya wa ƙaramin yaro daga cikin ku ba, wala yuwaqiru kabirakum, kuma baya girman manya. Ko Allah ya sanya jagorancin ku akan wanda baya tausayin ƙananan yara, sannan kuma baya ganin girman babba. Wannan hadisi malamai su yi maganganu akan sa, musamman ma Nasiruddin Albani da sauran malaman hadisi suna ganin wannan hadisi bai da inganta ba, suna ganin wannan hadisi bai inganta ba, sai dai akwai wasu sassanin hadisai, wasu maganganu daga ciki wanda ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan lafazin jero tun daga farkon sa har ƙarshe ba sha Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan maganar ba, amma dai akwai wasu maganganu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akai. Qala ce wa fi mu'jam at-Tabarani, ya zo a cikin mu'jam at-Tabarani wa ghairihi da waninsa, min hadith Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga hadisin Sa'id dan Jubair daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma taffafta qaumun kailan wala bakhasu mizanan illa mana'ahum Allahu alqatara. Ba wata al'umma da za a wayi gari su dinga tauye ma'auni, ba sa cika mizani, ba sa cika mizani, suna tauye ma'auni suna kuma rage mizani, face sai Allah ya hana musu ruwan sama. Duk al'ummar da aka samu cewa ba a cika ma'auni a cikinta, wannan ma'aunin fa ɗan kasuwanmu da dama suna kwabsawa malam, ana ganin kamar ba wani abu ba ne. Duk abin da Allah zai ce wailun akan sa malam ba ƙarami ba ne. Ubangiji fa cewa wailul lil mutaffifina alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ubangiji ke cewa wailul lil mutaffifin, bone na azaba ya tabbata da masu tauye ma'auni. Duk mai tauye ma'auni Allah ya ce azaba ta tabbata gare sa. Su waye? Allah ce alladhina yaktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sune wa'inda idan za su sayarwa mutane to suna ragewa, amma idan suka je saya kuma suna cikowa wajen awo. Yanzu daga cikin ƴan kasuwanmu akwai wanda za su zo order kaya ko hatsi ko shinkafa, sai ga an zaka nan an buɗe ta kuma an sake awo, a zube ta gaba ɗaya ƙasa kuma a sake sa cikin buhuna. Ba ku fahimta ba? Me suna wannan abun? Tauye ma'auni. An aure 10 kilo kaza, Sai nan kawai sai a zaka a buɗe ta, sai a sake. To wannan duka cikin toye ma'auli, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. To annabi ce ba wata al'umma da za ta dinga tauye ma'auli a cikin ta kuma suna rage mizani. Alkai abin nan, alkal daban, almizan daban. Alkal shi duk abin da za a ɗauko da tiya a auna ko kwano ko kuma makamanci ko lita shine alkai. Amma almizan abin da za a dora a ma'auni zai ba da kilo kaza. Yanzu fa akwai misali masu sai da wasu abubuwa irin masu awo da kilo, sai abin da za a auna maka hadda yaunin robar da za a sa hadda take aure ta. Kun fahimta? Eh, ta ba kaya bace. Misali ka je sayan pom de terre, sai a ɗauko kilo. Ai kaida ya kamata a san ita yaunin roban nawa ne ko? To in za a auna idan abun zai ƙara da yaunin robar, har da yaunin robar. Kai baka je sayan robar ba, ka zo sayan abin da ke cikin robar ne. Fahimta? Idan in za a auna ya kamata a ce ya huce yadda zai ba da abin da kaje saya, saboda akwai wani roba akai. To amma sai ga an tsira shi daidai kilo misali. Wannan duka ya cikin toye ma'auni ne, wannan ya cikin almizan. To duk wanda aka samu da irin wannan al'umma da aka samu da wannan musibar, to Allah yana hana ruwan sama. Wama zahara fi qaumin zina, ba wata al'umma da zina ta bayyana a cikin ta a dinga yin zina kiri da muzu, illa zaharat fihimul maut, face sai an yawaita mutuwa a ciki. Ko mutuwa ta bazata, kai ku rabu da mutuwa a ce maka ya mutu. Wannan abu akwai tsoro a kasuwa nan. Kana tare da mutum ga kun rabu a ce maka ya mutu. To wannan daga wata ukuba ce ta in zina ta yawaita a cikin al'umma. Kuma daga cikin addu'a da manzon Allah yake yi shine Allah ya kare su daga mautul fuj'a, mutuwa ta kai tsaye, ba ta da daɗi. Eh, ka nemi Allah haka dan yi jiya a karkare maka su zanubanka, amma kaga surprise gin nan ba mai son ta. Kaga ne ni da gaskiya ban son ta. Mutuwa kan sai an tahi, amma dai a dan samu a samu wasu kafaratu ko masha Allah. Wama zahara fi qaumin ar-riba illa sallata Allahu alaihim al-junun. Ba wata al'umma da za a dinga ta'ammuli da riba, ana cin dukiyar riba, face Allah ya yawaita mahaukata a cikin su. Duk al'ummar da kaga ana yawaita cin riba, to Allah zai yawaita mahaukata a cikin wannan al'ummar. Wala zahara fi qaumin al-qatl, ba wata al'umma da za ta yawaita kashe-kashe, ana kashe rai, ba a ɗauki rai kamar wani abu ba. Yaqtulu ba'dhum ba'da, sashe suna na kashe sashe, illa sallallahu alaihim aduwahum, face sai Allah ya dora musu makiyinsu. Duk al'umma da suna kashe juna, misalin ku ɗauki arewacin Najeriya mala, su da kansu suke kashe junansu ko musulmi ne musulmi ne suke kashe ƴan uwansu musulmi, kuma Hausa Fulani. Da Allah ya tashi sai Allah ya dora musu wanda makiyinsu, su suka zaɓe shi, amma kuma sai zaman to makiyi gare su. Duk duniya ba suka tsana kamar shi. Alkulli na Allah subhanahu wataala ya ce wala zahara fi qaumin amalu qaumi lutin illa zahara fihim al-khasf. Ba wata al'umma da za a yawaita aikin mutanen annabi Lut, luwadi, namiji ya zo ma namiji, mace ta zo ma ƴar uwarta mace, illa zahara fihim al-khasf, ce sai an yawaita kisfewar ƙasa a ciki, girgiza a gidaje su dinga roshewa, ana ambaliya. Kusan mu yanzu fa a ƙasan nan, a kundin tsarin mulkin mu wanda ya shuɗe, da muna fatar a sake masa fasali da ikon Allah. A dokar ƙasar nan ba wata doka da take hukuntar da ɗan luwaɗi. In kai luwaɗi, ba wata doka a gwamnatance da tace ga abin da za a yi ma wanda ya luwaɗi. Babu. An taba samun wasu yara mata ku suka yi wannan iskancin, suka yada a duniya aka gansu nan Niger. A ƙarshe da aka kai su kotu, abin da shi jujun ya faɗa shine cewa babu wata doka da take bayani kan wannan, iya dai abin da za a yi musu, za su tara ne sun yada a yanar gizo, Amma abin da suka yi babu hukunci akai. An taba wani mutum shi ma da ya zo, wani barawo ne fa da ya saye sata, jaki ne, satar jaki. Aka tai za a tai da shi shari'a, irin kasa ana kai mutum kafin a kai shi gidan kwasu. Kake a mutum shari'a na tura shi a dan bar shi dan huto ko? To sai ƴan kwasu suke tambaye sa, kai wane mi ka sata? Nan fa Niger. Sai ce shi jaki ne ya sata. Kace fa yanzu in aka je kace ma alƙali kai satar jaki kai, me doka za a yi? Kuma ga manyan barayi can ala musu ziniya, kowa ya ce sun ci kuɗin ƙasar nan, kai da jaki an kaka an like ga su suna can ana escorting su da motoci. Sai ce to miye mafita? Sai suka ce masa idan ka zo wajen alƙalin ka ce kai ba satar bace ka tafi ba, su gane ka ba ne, ka tafi neman jakar ne. Da aka zo juye ya ce to kai ne barawon jaki? Ce kai daɗe ba sata ba ne tafi ba. Yace na tafi biyar dan rage zango ne wajen jakar. Sai ya shiru ya kalle sa. Ci babu wata doka, ba wani abu da za a yi maka, ba hukunci a dokancin kasa babu. Na bani jirgin ku ba wata doka. To in kuma akwai mijin jakar, in mijin jakar ne ka wani ƙara sai in jiya. To kaga wannan musiba ce, wannan musiba ce. Ala ta luwadi kashe mutum ake kawai, idan aka mutum dan luwadi sai a kashe sa. Allah ya rufa mana asiri. To duk al'umma da kaga an yawaita luwadi a cikin ta, Allah zai dinga kisfewa ta ambaliya a ciki. Wama taraka qaumun al'amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar illa lam turfa a'maluhum. Ba wata al'umma da za ta bar aikin Allah na da'awa, umarni da aikin kware, hani akan mummunan aiki, face Allah ba zai daga aikin su ba. Duk abin da su Allah bai tsaya sama, ba daga ayyukan su sama. Walam yusma' du'a'uhum, kuma za a ji addu'ar su ba, ba wata addu'a da za su roki Allah Allah ya karɓa. Warawahu Ibn Abi Dunya min hadith Ibrahim bin Ash'ath an Abdurrahman bin Zaid an abihi an Sa'id bihi. Ibn Abi Dunya ya rawaito wannan hadisi daga Ibrahim dan Ash'as, daga Abdurrahman dan Zaid, daga babansa, daga Sa'id dan Jubair, daga Sa'id dan Jubair ya kawo wannan lafazin. Wa fil Musnad, ya zo al Musnad na al-Imam Ahmad wa ghairihi, da wani littafin wanda ba shi ba, min hadisi Urwa, daga hadisin Urwa an Aisha, daga ummuna Aisha Allah ya kara mata yarda, qalat take cewa dakhala ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya shiga aguna sallallahu alaihi wasallam, wa qad hafizahu an-nafs fa ariftu fi wajhihi annahu qad hafizahu shay'un. Da ya shiga yana gaugawa, yana mai gaugawa a rayuwarsa, sai na fahimci a huskar cewa annabin Allah yana sauri ne. Amma takallama, annabin Allah bai min magana ba hatta tawadda, sai da ya arwalla wa kharaja, ina kallon sa ya shigo gida. Ni fa Aisha annabi bai min magana ba, wa kharaja kuma ya fita, yana fita sai ya masallaci. Falasiqtu bil hijra bil hujrati, sai na mallake wa daki na, saboda ɗakin ta da masallacin Annabi kana jin abin da ke faruwa. Duk da jihohin miye saƙon da manzon Allah yake so ya faɗa, yana cikin gaggawa haka har ya shigo bai mata magana, bai kalle ta da sauran. Kasan mace tana buƙatar ka dinga yaba mata da kula mata cikin duk abin da take aiwatarwa. Ina fatar mun fahimta. Mace na son ka dinga nuna damuwa akan ta. Ko gubanta, ko da ba ku yi aure ba, ko da soyayya ake fa, in kaga in ka dan wuni baka kira ba, zaka ga duk ta bata ta shi damuwa. Allah ya rufa mana asiri. Wani malami ke cewa ita mace ce ta kai tab tana gidansu ta hana ka kwana kawai saboda waya, tsabar waya ana kata kuma musibar ta hana maka kwana. Take cewa sai ya shiga masallaci, ni kuma sai na falasliqu bil hujrati, sai na mallake wagina. Fa sa'ida al minbara, sai ma'aikin Allah ya taka minbari, fa hamidallah, yawa Allah godiya, wa athna alaihi bi Allah, thumma qala, sai ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, yaqulu lakum, Allah yana cewa da ku, murru bil ma'rufi, ku yi umarni da aikin kware, ku zamanto masu umarni da aikin kware. Rufa aikin kware mu ya al'amari gare shi a ƙasar nan.
Ba haka ba ne? Wallahi akwai wuya. Yanzu misali ka dibi jama'a, wai an malaman ƙasar da sun taba zuwa ka wajen karuwai a musu wa'azi. Ba yi kware ba ne za a yi. Eh, ka tare karuwa kana mata wa'azi. To yanzu wanda ga zai ce ko malar shi ma yana shiga daga ciki ne. Gudun wannan abun sai ya sa mutane ba sa wasu ayyukan da ya kamata. Wallahi lazim. Amma akwai mutane da in dai zaka bi yadda Allah ya ce ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, wallahi za su saurare ka. Wallahi lazim za su saurara. Akwai mutane da dama rishin ba mai fada akan su ne, da ana jayo su a jiki ayi musu nasiha, wallahi sun gyara. Ko ba bari duka ba, za a dan khaffafa cikin wasu ababe. Allah ya datar da mu. Su Umar dan Khattab kasuwa suke shiga suna wa'azi. Kasuwa suke shiga suna wa'azi. Kasuwa ake wa ɗan kasuwa. Yake cewa murru bil ma'ruf, ku yi umarni da aikin ƙwarai, wanhau anil munkari, kuma ku yi hani akan mummuna, duk abin da bai da kyau. Al munkar shi abin da zaka kyamaci, ka ji tsoron a ganka kana yi. Abin da duk in kaga wani zai ganka kana shi zaka ji wani yauni, to abin kyama ne. Haka ne? Qabla an tad'uni fala astajib lakum, tun gabanin ku roke ni ban karɓa muku ba. Ku dinga wannan aiki, kuna umarni da aikin kware, kuna hani akan mummuna, tun gabanin ku fara roƙon Allah baya karɓa muku. Wa tastansiruni fala ansurakum, kuma ku nemi taimako na da agaji na bazan agaza muku ba. Wa tasaluni, ku roke ni wani abu, fala u'tiyakum, bazan baku ba. Ashe rishin yin umarni da aikin ƙwarai da kuma hani akan mummuna na daga cikin abun da ke sa mutun ne addu'a Allah baya karɓa. Haka jama'a, dukkanin mu zamanto masu al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Kuma haka Allah da wannan nufa Allah ya yabe mu, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah ce kun zamanto mafi alkhairin al'umma cikin duniya. Dalili, kuna umarni da aikin ƙwarai, kuna hani akan mummunan aiki. Wa qala al-Umar az-Zahidi ke cewa inna min ghaflatika an nafsika, na daga cikin alamar cewa ka gafalar da rayuwarka akan karan kanka, wa iradika anillahi, da kuma kauda kai ga Allah subhanahu wataala, an tara ma yuskhitu Allah fatajawazahu, kaga abin da ke bata wa Allah, abin da yake bakanta wa Allah, abin da Allah bai shi, kaga ana yi kuma ka wuce baka yi magana ba. Na daga cikin alamar cewa ka gafala game da abin da Allah ya turo ka akai yi duniya, da kuma yake nuna cewa ka kauda kai game da Allah subhanahu wataala, kaga abin da Allah baya so yake bata wa Allah subhanahu wataala, kuma ka wuce baka yi magana akai ba. To kowane abu ne ake magana akai jama'a? Eh, kowane abu ne ake magana? Ba kowane abu ake magana, kuma ba kowa ba ne yake magana. Likulli makanin maqalin wa likulli maqalin makan. Kowace magana akwai inda ake fadar ta, kuma kowane huri akwai abin da ake fada akan a hurin. Likulli maqalin makanin wa likulli maqalin makan. Idan misali, idan mai martaba yayi wani abu, sai ka zo abin bari kana cewa kaza da kaza, in babin nusuh ka je ka tarar da shi. Haka ne? Shugaban kasa yayi wani abu, ka zo kana kuskure ne, ka zo a lasfika kana ga maganganu akai. Mahaifinka ya wani abu, zaka zo abin bari masa ka ce baba kai ka ji tsoron Allah. Haka Annabi Ibrahim yayi, ya abati liba ta abudu, ai shi daga shi sai shi ne fa. Eh, ka lura, daga shi ne sai baban ya keɓanta da baban ne yake masa nasiha. Ko duk annabawan Allah ake so umarni da aikin ƙwarai. Annabi Ibrahim babansa ne fa ga yana yin abin da ba daidai ba. Lokacin da bai yake cikin mutane sai ta ya qaumi, amma da yake banta da baban sai ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a wa la yughni anka, kaga yadullu ala annahu infarada bihi. Ce ya abati la ta'budu ash-shaytan. Mun fahimta ko? Kaga wannan nasiha ta tsakaninsa da mahaifin, Ashe matsayin ka na dalibin ilimi akwai abin da kai tsaye ake fitowa cikin al'umma a shirya magana akan sa. Yanzu misali, sai mutun ya shigo masallaci sai yayi sallah, kana ganin sa yayi ba daidai ba, kuma ka san yana sallah a masallacinka, yayi kurakure masu dimbin yawa. Yanzu al'asar in ka zo zaka tashi ne kai masa kai wa'azi, ka ce to jama'a ba ku iya sallah ba, kuna kaza da kaza da kaza, ai ya san da shi kake wa. Me ya kamata shine ka kebance da shi. Allah ya ji kan Malam Abdul Qadir, Allah ya gafarta masa. Bambantawa wataran mun yi sallah da wasu mutane a wani masallaci nan cikin garin, sai lura cewa wani ya shigo masallacin yana wasu ababe. Mun tashi za mu sai ce malam jirani, sai kebance da wancan mutumin. Ai abu kaza mallam, ai da kaza annabi kaza ya karanta kaza, abin ya siga ne ya birga ne. Da duk ɗaliban ilimi muna yin haka ko, to wallahi da mun gyara wasu ababe da dama. Wai ga mutane ba ku jahilai, wa zai zo ya kana kira mutane jahilai, wa zai zo ya karatu da Allah? Tsakani ba da Allah zaka ja su ne a jiki, ka nuna masa shi ba mutum ne mai kima daraja, ka girmamar da shi cikin girmamawa darajantawa, ka nuna masa kurakuransa kuma ga abin da yake daidai, kuma ka ɗauke shi min babin nasiha, ba babin ba kana son kai masa gyara dan ka fito aka ce ai na gyara ma wani, a'a, babin kai wa dan uwanka nasiha. To da muna yin haka hatta wa junanmu da muna yi, to da abubuwan sun yi sauƙi a rayuwa. Allah ya datar da mu. Sai yake cewa wala ta'mur wala ta'mur fihi, ba za ka yi umarni ba a cikin sa, wala tanha anhu, kuma ba za ka yi hani akan sa ba, khawfan mimman la yamliku darran wala naf'a, saboda kana da jin tsoron wanda baya riƙe da cutarwa ko kuma amfanin ka, baya iya amfana da kai, balantana ya cutar da kai. Wai dan jin tsoron kar a ce wane ya matsa wa mutane ko wane yayi laifi, malam wane akwai sa idanu gare sa. To ai haka ne duk annabawan Allah kusa da ni gare su. To ai sai an ga abu ake wa'azi akan sa, eh sai an ga abun ne ake wa'azi akan sa. Ya in ba ai da me za a yi wa'azi? Kuma ai gyara kayanka bai taba zamantowa sauke muraba ba. Waqala yake cewa man taraka al-amra bil ma'ruf, duk wanda ya bar umarni da aikin ƙwarai, wan nahyi 'anil munkar, da kuma hani akan mummuna, makhafatan min al makhluqin, dan jin tsoron halittu mutane, nuzi'at minhu at-ta'a, Allah zai tire da'a a zuciyarsa. Nuzi'at minhu at-ta'a, za a cire da'a wannan mutum, ba za a dinga masa da'a ba, ba za a girmamar da shi ba. Wai dan kana so a ce a'a ai kai ba ruwanka da kowa, baka taban kowa, ka sa akwai wannan shi kawai sai ce mu ba mu kowa wa'azi ne kawai dai. To dan me kai karatu? Ta ni ban taba kowa da kowa, mai izala ta yi izala ta mai dariƙa. Dole in ka zo babin karatu, in karatu ya ka duk abin da yake kuskure ko ana ku ne faɗi kuskure ne a gyara. Amma kuma kaga kuskuren ba haka magana akan sa, shi kansa laifi ne. Shiru akan kuskure kansa laifi ne. As-sukutu 'anil ma'siyati ma'siyah. As-sukutu 'anil ma'siyati ma'siyah. Kaga saban Allah kai shiru akan wannan abun, shi ma saban Allah ne. Mun fahimta? Allah ya datar da mu. Yake cewa nuzi'at minhu ta'a, za a cire da'a a kansa, walau umira waladuhu ko walau amara waladahu aw ba'da mawalihi lastakhaffa bihaqqihi, da zai umarci ɗansa ko ɗaya daga cikin bayunsa, to da sai rena haƙƙinsa, ba zai masa da'a ba. In kaga umarni da ake kware ba kai, to diyanka ma yana da wuya su dinga maka da'a, saboda ka bar wani abu na al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Wa dhakara al-imam Ahmad fi musnadihi min hadith Qais bin Abi Hazim qala qala Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Tun da muka fara karatu sai muka zo da magana Abu Siddiq ko eh su wajen karatu ba su wajen rawaito hadisi ba sa dan wajen aiki ne suke. Ka san malamai, Ibn Taymiyyah raba malamai a cikin littafin sa Al-Farq baina awliya'illahi wa awliya'ish shaitan. Malamai asnaf ne, malamai kala kala ne, malamai kala kala ne. Daga cikin sifar su akwai wanda su shiga fagen da'awa ne saboda wata manufa, akwai wanda shira shiga da'awa ne saboda wata manufa. Yanzu fa akwai wanda ya mai da kansa ustazu, Ya shiga ustazanci ne ba don komai ba, saboda ƴan mata sun fi son ustazai. Ba ga ba ne? Ka san daga cikin abin da Allah ya yi wa ustazai shine akwai dokar wanka, akwai iya kare hula, kuma akwai guga gare su. Wannan kuma a'a saboda shuhura, saboda kawai a san sa. Wannan kuma a'a dan ya samu kusanci da masarakai da masu kuɗi. Haka ne? Kowa da irin shiga. Wannan kuma kawai dan ya samu yardar Allah subhanahu wataala. To duk wanda shiga da wata manufa a harkar da'awa ba zai kira cimma abin da yake so ba, kuma sai ya walakanta wannan abu, wannan abin sai ya walakantar da shi. Shi yasa wala suke cewa hubbu zuhur qabla az-zuhur yamna'u az-zuhur. Son a sanka tun kafin lokacin da ya kamata a sanka yana hana a sanka. Kun ji da kyau? Son a sanka tun kafin lokacin da ya kamata a sanka yana hana a sanka. Allah ya dace da mu. Sai yake cewa ayyuhan nas, inji abu kake ya ku mutane, innakum tatluna hadhihi al-aya, lalle ku kuna karanta wannan ayar a Qur'ani, wa innakum tad'unaha ala ghairi mawadi'iha, kuna dora ayar a inda ba wurinta ba. Wace aya ce? Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Wannan ayar kuna karanta ta kuma kuna dora ta inda bai kamata ku dora ta ba. Ma'anar ayar, ya ku suka imani da Allah, alaikum anfusakum, ku iya kanku, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, kad ya rudar da ku wanda ya bata dan kai ka shirya, dan kana mutunan kirki kaga mutunan banza na abin da ke ba na kirkin ba, kakka damu, ba haka ba take, ba haka ba yake aya take nuhi, ba shi ba ne ma'anar ayar. An tambaye Daura, Allah ya cika su ba dan ya mutu ba, aka ce malam wai wannan ayar alaikum anfusakum take ne? Ce kowa shi ta kai ne, kowa shi ta kai ne. Yace wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah yana cewa, ya kula cewa innan nas, lalle mutane, idza ra'au adh-dhalima, idan suga mutun yana zalunci, falam ya'khudhu an yadihi, ba su hana shi yin zalincin ba. Wa fi lafdhin, aw wani lafazi, idza ra'aw al-munkara, idan suga abun kiyama, walam yughayyiru, ba su canza shi ba, yushaku an ya'ummahum Allah bi'iqabin min indihi, kadan yayi saura Allah ya game su daga wata azaba daga wajensa. In har zaka ga mutun yana saban Allah, dan uwanka abokinka zai yi sabo kana gani, kuma baka yi masa nasiha, baka yi masa wa'azi, baka lurar da shi, ka kale sa tunda kai a baka yi, tunda kai ka baka yi, shi gidan shi ta kayansa shi da Allah shine. Wannan maganar kuskure ce fa. Yace to kadan yayi saura Allah ya hade ku da azaba daga wajensa. Wa zakara al-Auza'i an Yahya bin Abi Kathir an Abi Salmata an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alaihi cewa idza ukhfiyatil khati'ah, idan aka ɓoye sabo, in mutun ya ɓoye sabon sa baya yi a fili, ko al'umma tana kuskure sabo amma a ɓoye, lam tadurra illa sahibaha, wannan sabon bai cuta da kowa sai mai yinta. In mutun yana yin sabo a ɓoye, zinubin kawai laifin shi ya shafa. Amma wa idza zaharat, in kuma har abun ya fito fili, ya zama to ruwan dare game duniya, falam yughayyar, kuma ba a hana wannan abun ba, ba a canza shi ba, ba a yi wa'azi ba a kansa, darratul amma, sai abun ya cuci dukkanin, ya shafi dukkanin al'umma baki ɗaya. Wannan shine fadar Allah, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wa dhakara al-imam Ahmad an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, ya ce tushakul qura, kadan yayi saura da alƙarya, an tukhraba, a rogaje ta, a tarwatsar da ita, a daidaitar da ita, wahiya amira, bayan ana zaune a cikin ta. Kadan yayi saura da alƙarya, wani gari da ba a umarni da aikin kware kuma ba a hani da sabon Allah, wannan garin kadan yayi saura duk yawan al'umma, to sai Allah ya tarwatsa al'ummar. Daga koda suna cikin zaka ga an sa rikici tsakanin su, wannan bai shiri da wannan, wancan bai shiri da wannan, wannan malami ne na adawa da wannan, wancan jahili ne na adawa da wancan. Wannan shi kanshi halaka al'umma ce. Daga lokacin da al'umma ba ta Ba ta ga maciji, aka ce wannan al'ummar ba ta shiri, to an samu matsala. Yanzu wannan abin da muka bari muka dawo kowa ƙoƙarin yake dai ƙungiyarsa, addini abin fartikinsa, muka bar addinin Allah, sai Allah subhanahu wataala ya tasar da kiyawa junanmu. Kana da'awa, ina da'awa, amma in aka ce zaka yi wa'azi ba zan zo ba. An yi lokacin da fa a nan Niger tsakanin, ina zancan ƙungiya ta ƙasa ba wai nan jiha ba, ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya, akwai malaman da ba sa ga maciji, wannan sunni ne, wannan sunni ne, duka ahlus sunna ne, amma ba sa hawa minbari guda su yi wa'azi, saboda wannan yana ƙungiya kaza, wannan yana ƙungiya kaza. Kai wannan ba azaba bace dan Allah? A matsayin ku na ahlus sunna kuna da'awa iri ɗaya akan manhaji guda, alqur'ani was sunna, kuma a ce ba kwa iya zama huri guda dan wanka ahlus sunna. Wannan wallahi azaba ce Allah yake muna. A ce in kaga dan uwanka da'i mai da'awa, kana kira zuwa ga Allah, yana kira zuwa ga Allah, amma in ka ji an kira su sai ka ya ɓaci. Na rantse da Allah wannan azaba ce Allah yake muna. Allah ya hana maka jin daɗi, ka kasa natsuwa dan dai kaga wani, shi kansa azaba ce. Daga lokacin da aka waye gari a zuciyarka akwai mutum da in aka ambata baka jin daɗi, to tabbatar ka sani ko baka sani ba, Allah na maka azaba ne. Mun fahimta? Azaba ce Allah yake muna. Kila sai aka ce da shi wa kaifa takhrubu wa hiya amira, aka ce ya za a yi garin ya lalace, ya daidaice, ya salwance bayan ana zaune cikin sa ana rayar da shi? Qala yake cewa idza ala fujjaruha abraraha, idza ala fujjaruha abraraha wasada alqabiyatu munafiquha. Daga lokacin da fajirai suka daga mutanen kirki, fajirai suka daga mutanen kirki, sannan kuma aka waye cikin kabilar munafikai ke jagoranci, to an samu matsala. An samu matsala. Wannan garin ya tarwatse. Allah ya rufa mana asiri. Wa zakara al-Auza'i, Auza'i ya ambata an Hassan bin Atiya an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa sayadhharu shiraru ummati ala khiyariha hatta yastakhfi al-mu'minu fihim kama yastakhfi al-munafiqu fina al-yawma. La hawla wala quwwata illa billah. Annabin Allah ya ce sayadhharu shiraru ummati ala khiyariha. Ashararun mutane, mutanen banza za su bayyana akan al'ummata, cikin al'ummata su bayyana akan mutanen kirki. Gari da an san ko mutanen kirki ne akai, sai a waye gari mutanen banza sun fito fili. Hatta yastakhfil mu'minu fihim, sai a waye gari ku mutum mai imani yana buya a cikin su, kana jin tsoron a ce ga ka can kai mai imani ne. Yanzu fa hatta kai taka akwai wuraren da ba iya yin wa'azi ƙasar nan, ba ka ba ne? Kai tun da kake ka taba ji an ce an yi wa'azi place public? A tambaya ne ki da Allah, kun taba ji? To ni wallahi ko aljinu ma taba ji su yi wa'azi can, ko aljanu da aljanu mustawa wa'azi a can ba. Amma duk wani dan duniya in ya zo zaka za a tallata, ayi sanarwa gidan rediyo, ayi posting, ana tallata a fili kowa ya gani. Wannan shi ma fa matsala. To malamai ba sun zo sai a kai su masallaci, kun ba sai a kare wa'azi ma wani bai sa an yi ba. Amma wallahi akwai wuya wani mawaki ko wani dan film ya shigo ƙasar nan ko nan garin, in kana mutanen garin nan kashi 5 kashi 4 duk suna labarin shigo shi. Sai malami shahararre mutumin Allah, bawan Allah rabbani ya shigo, karaba garin nan mutum 5 bai wuce kashi 1 da rabi kila labarin ana wa'azi. Abunda hadisi yake bayanin kidan fa jama'a. Allah ya rufa mana asiri. Yace kama yastakhfil munafiqu fina al-yawma, kamar yadda yau munafiki bai fitowa a cikin ya buya. Kusan zamanin manzo Allah a Madina munafikai a ɓoye suke. To yau kuma gashi ta kai ta kawo munafikin a fili ake yin sa. Annabi munafikai sun wahala da shi wallahi, ya wahala hannun munafikai. Sai da kai Allah da ya ga abun yawo manzon Allah yawa, sai Allah ya masa wahayi da wane da wane da wane da wane da wane da wane munafikai ne. Ba haka Allah ya fada ba? Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim sallati humul adu. Munafikan kenan, humul adu, sallati qatalahumullahu. Tuni Allah ya tsine musu albarka, tuni Allah ya tsine musu albarka.
Allah ya rufa mana asiri. Wa zakara Ibn Abi Dunya min hadis Ibn Abbas yarfa'uhu, yana daga hadisin zuwa ga manzo sallam, qala yake cewa yati zamanun yadhubu fihim qalbul mu'min kama yadhubu al-milhu fil ma'i. Ila mimma dhaka ya rasulullah? Qala mimma yara min al-munkar la yastati'u taghayyurahu. Annabi Allah ce wani lokaci, wani zamani zai zo wa al'ummata, za a zo wa al'ummata akan wani lokaci, yadhubu fihi qalbul mu'min kama yadhubu al-milhu fil ma'i. Wannan zamanin zuciyar mai imani za ta loshe kamar da idan aka sanya gishiri cikin ruwa yake loshewa. Za ta kamar zai zamanto bai da wani courage da wani ƙarfi da wata kuwa. Idan ka san gishiri da ya sa cikin ruwa yake yi, narkewa yake yi ko? Aka ce ya manzon Allah, me zai sanya zuciyar musulmi ta karya haka? Qala ya ce mimma yara min al-munkari, saboda irin abun da yake gani na saban Allah, la yastati'u taghayyurahu, bai canza sa. Yana ganin saban Allah ma bai da halin canzawa. Sai gaskiya wani lokacin ma shugabun nan masu doka da oda su ne ke yin abun. Yanzu fa bari nan tona wani asiri fa. Ai wani lokaci misalin ladin haka ana tayar da mutane ana shaye-shaye, da aka dan kawo wani SPGI ya zaka dan fara bincike, aka dan fara abu abe, sai gano ashe har da manya suna zuwa can. Kai malam, masu cewa article kaza ya ce, har da su suna zuwa can. Kun bayyana sai ta kai akwai huraren da ba sa su kansu sojin ba sa iya shiga, wani suke saboda manyan ne ke can. Wannan ba musiba bace? Akwai wasu shugaban nan da fa zai ya shayo ya taya kwalbe ya daka mai gadin gidan sai hana mai shiga, bai gane shi wai kuma shi ne shugaban, kuma gane shi ne yake yi. Sannan ana iskanci wallahi. Muna fata nan daga baya kamata wallahi ku ta karatu, ku yi karatu kuma ku nemi kuɗi, kuma kakku yarda ai siyasan ba da ku ba, ku shiga dan ku kawo gyara cikin al'umma. A samu shugaban nan mu su ne limamai kuma su ne shugaban ne. Zai zo yayi turanci ya ce kaza da kaza, kuma zai karanto dokar Allah ya faɗa shikenan kawai. Eh, abun akwai shawa ko a ce yau gashi misalin a ce ga gwamnan garin ku ko kuma prefectin garin ko merkin garin ku ya tashi yana magana da larabci, ya koro hadisi ya ce wata kare Ibnu Abi Dunya shi ma ai akwai daɗi ko eh, kuma ya fassara da turanci. Ba abun akwai shawa akwai daɗi, amma abun ban haushi da take ci wallahi alazim wasu daga cikin jagorin mu ko isti'aza ba su iya ba. Isti'aza wannan a'udhu billahi ba su iya ba. Kai akwai wanda ma ya ce musulmi musulmi bai iya da gu musulmi musulmi. Allah aiki bai buɗe ke mutane ba. Allah ya rahama asiri. Hadisi na ƙarshe za mu ambata ko lokaci yayi ya kare saura minti 2, to mu bar sa sai mu tashi akan hadisi al-Imam Ahmad yardar Allah subhanahu wataala. Ayo na ga an dan yi gudu kadan ko yau an dan yi gudu. Abinda mun ka faɗa mun to gaskiya Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna ƙara tawassul sunayen Allah al-Hayy al-Qayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk mai wata buƙata ta alkhairi Allah ya biya muna. Akwai sai wasu kasa suka ce ban cika sa gobra cikin addu'a, wannan ce to za mu fara da iko Allah. Allah ka ji tausayin gobrayen mu, aura ka aure da su da mata na gari. Allah ka ba su mu'minatin qanitatin, Allah ka ba su ta'ibatin abidatin, ka ba su abkaran ba sayyibati ba Allah, sai ka ba su abkaran. Allah ka muna jagoranci duniya da alkiyama. Wannan ƙasar tamu Allah ka tsare ta, Allah ka tsare mu gabas da yamma, kudu da arewa. Duk abin da yake alkhairi gare mu Allah ka sada mu da shi, shari kuma Allah ka kare mu da shi. Malamu Allah ƙara wa rayuwar su albarka, ɗan kasuwa mu Allah ƙara albarka a kasuwancin su. Duk wanda ke cikin wani aiki nasa da yake yi Allah ya sanya masa albarka a ciki, wanda bai da aikin yi kuma Allah ya ba sa mai albarka. Allah ka sanya albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.